Bismillahirrahmanirrahim. Sakaci kashi na huɗu. Hakanan suka wuni ranar duk inda wani abu da Musgar ko kuma Musgira suka kawo musu tofa ba su taɓa cin sa ba, hatta kuma ruwa sun ƙi su sha. Don kuwa Din a cewarsa kwata-kwata bai yarda da su ba, duk da yunwa kuma da ƙishirwan da suke nukurkusar su. Zaune yake inda Dina da kuma Aiman ke rungume da shi kamar za su shige cikin jikin shi. Hawaye duk ya bushe musu a fuska, sun yi abin tausayi kuma don tun suna kukan ma a fili har ya daina fita, ya zamto ajiyar zuciya kawai suke saukewa. Inda Din kuwa ko zaune idanuwansa ba su yi ba sosai, zuciyarsa ke tafarfasa a duk sanda ya tuno da cewa iyayensu sun tafi sun bar su, ba wanda kuma tun daga tasowarsu zai iya rantsuwa babu wani wanda ya taɓa fuskantar soyayya ɗaya daga cikin mahaifan nasa. Yayin da a gefe guda kuwa babu abin da yake ji sai wutar tsanar iyayen nasa da ke karuwa a kowane daƙiƙa a cikin zuciyarsa. So yake manta da su, sannan kuma ya mantar da ƙannansa cewar suna da iyaye. So yake yi kuma ya yi nisa da inda babu wanda zai sake jin labarin su balle kuma ya gansu. Shi kuma ya yi alkawarin kula da 'yan ƙannan nasa komai rintsi, sai dai ba irin nan wurin ya yi niyyar zuwa ba, wanda ko a mafarki bai yi tunanin za su tsinci kansu a hannun jinnu ba. Ya kamata a ce ka bar wannan tunanin haka, ya kai ɗana, domin kuwa babu abin da za ta amfanar maka sai matsala. Ka ajiye taurin kai a gefe, ka sa ƙannenka su ci abinci, su yi wanka, sannan su huta, tun da kai ba za ka yi ba. Cewar Musgira cikin kuma katse masa tunanin da yake yi. Bai ɗago ya kalle ta ba, ha kuma bai ba ta amsa ba. Ƙarasowa ta inda yake zaune ɗin tare da kai hannu ɗaya za ta ɗauki Aiman, inda shi kuma ya yi saurin riƙe mata hannun gam yana aika mata da mugun kallo. Kallonsa ta kafin ta bi hannun nata da ya riƙe da kallo, tana mai jinjina jarumta irin ta Din a cikin zuciyarta. Wurgi ya da hannun nata tare da nuna ta da yatsa ba ya ce mata, "Ba za ki taɓa min ƙannena ba, ba ma ke ba, ko ma waye, babu wanda ya isa ya taɓa su. Ni zan kula da su da kaina, ni zan zame masu uwa kuma in zame masu uba. Ni zan zamto garkuwarsu, na ba su dukkanin gata, sannan kuma na tabbatar da cewa babu abin da suka nema suka rasa. Taimako ɗaya zan nema a gurin ki shine dan Allah ki mai da mu inda kika ɗauko mu yanzu." Kallon sa ta na 'yan mintuna kafin kuma ta kwashe da wata irin dariya, tana tashi tsaye tare da ci gaba da ɓaɓɓaka dariyar tata kafin kuma ta dakata. Launin jikinta da ta dama kuma fuskar tana canzawa yana fitar da baƙin hayaki. Cikin katuwar murya mai ban tsoro ta ce, "Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu inda za ku je ko da nan da waje ne, balle ma babu ƙofar fita. Ha ha ha. A yanzu kun zamto mallakinmu, ba za mu taɓa rabuwa da ku ba, ya ku 'ya'yanmu." Ta ƙarashe cikin murtuke fuskarta da ta koma abar tsoro. Take su Aiman kuma suka fashe da kuka. A fusace Din ya tashi tsaye yana nuna ta da ɗan yatsa, "Ba na tsoron ki, kuma ba zan taɓa jin tsoron ki ba. Na fi ƙarfin ku, na fi ƙarfin duk wani muguntar ku. Mu ba 'ya'yanku ba ne, kuma ba za ku taɓa maida mu mu zamto ba. Ku bar mu mu je mu yi rayuwar mu mu kaɗai. Ku bar mu mu tafi mana, ku bar mu mu tafi inda za mu ji daɗin rayuwar mu." Ya faɗa yana hargitsa ɗakin tare kuma da fasa duk wani abin da ya gani. Gani in dai bata tsayar da shi ba zai iya tona masa asiri yasa ta yin wata ta yi kansa cikin mummunar siffa tare da ba wata irin irin kyakkyawar mari a kuncinsa. Take hancinsa ta fara fitar fatso da jini kafin kuma ya zube a gurin yana tari kamar hanjin cikinsa za su fito waje. Ganin abin da ya faru ne yasa Dina da kuma Aiman fashewa da wata irin matsananciyar kuka suna kiran sunan Din ɗin. Kansu ta juyo yayin da kuma siffofinta ke canzuwa zuwa halittu daban-daban. Tana wani irin ihu mai rikitar da ƙwaƙwalwa mai sauraro. Take Dina ta saki fitsari a wando tana kuma kankama Aiman ɗin da ke ta tsala ihu kamar wanda ake yanka ma naman jikinsa. Zarazaran faratanta ta ciro tana mai son kai musu cafka, sai dai kafin kuma ta kai ga hakan ta ɓace ɓat, sai hayaƙi da suka gani yana tashi. Duba-duba suka fara cike da tsoro kafin kuma su yi wurin Din da ke kwance cikin jini suna jijjiga shi. "Yaya, yaya, yaya, ka tashi! Mommy, Daddy, ku zo! Yaya, yaya na zubar da jini." Faɗin Dina cikin kuka, inda Aiman da ke tsaye shi ma yake yin nasa kamar zai shiɗe. "Musgira, me yake damun ki ne? Idan kika yi musu lahani fa?" Cewar Musgar yana kallon Musgira ɗin da ke ta faman Take ta faman kakkarya wuyanta. Wannan ba damuwa ta bace, ya zama dole ne su amince da mu a matsayin iyayensu. Gara mu mu zamto iyayensu akan waɗancan sakarkarin iyayen nasu da suka sallamar da su akan san abin duniya. Ba zai yiwu ba, ya zama dole ne su amince. Wannan san ba mafita bace, Musgira. Idan ya zamto kina yi masu mugunta tare da tsoratar da su, ta yaya kike tunanin za su amince da mu har su saki jikinsu da mu? Musamman ma wancan yaron mai zafin zuciyar tsiya. Kukan kura ta ce, dole ne mu gyara ma yaron nan zama. Ko ka manta ne abin da Anaducu ya faɗa ne? Ya zama dole ne mu yi taka tsantsan, idan ba haka ba zai iya tona mana asiri mu shiga uku dukkanmu har su ɗin. Kin yi gaskiya, amma kuma ba ta wannan hanya ya kamata mu bi ba. Dole ne sai mun haɗa da dabaru yadda za su saki jiki da mu. Yanzu ki je ki ba Dina magani, sannan ki ba shi haƙuri. Ta haka ne kaɗai za mu bi mu ga mun shawo kan shi cikin sauƙi. Rikidewa ta zuwa siffar ƙatuwar shaho kamun ta tashi sama. Dawowarta ɗakin ya sa su Dina saurin jan baya, suna kuma runguma junansu, fuskar su ta yi face-face da majina da hawaye. Kallon Din da ke kwance har yanzu baya motsi ta yi kafin ta kalle shi ta ce, ku zo na ana nuna muku gata kuna kuma iskanci, ku zo ku ci abinci. Fuskokinsu suka ɓoye suna ja da baya, suna cewa tunawa da cewa ta yi tana wata mummunar siffa ne yasa ta saurin rikidewa zuwa siffarta ta mutane. Hannayenta da suka zama dogaye ne dogi yawa igiya ta miƙe tare da ɗauko su. Ganin haka ya sa su sakin ihu suna kiran sunan Din. Akan dining ɗin ta zaunar da su kafin kuma ta shiga ɗura musu abinci suna ci, tana ba su ruwa. Fuskokinsu ta shafa, take kayan jikinsu ta sauya zuwa wata tsaftatacciyar kaya mai sai tsaftatacciyar kaya, kai ka ce wani party za su je. Gadajensu ta kai su ta kwantar da su don su yi bacci. Ganin ba za su yi baccin ba ne yasa ta saka su na yin dole. Bayan ta shafi fuskokinsu, take bacci ya gaba da su. Kallon Din da ke kwance ta yi ta ce, duk cikinsu na fi ƙaunar ka, ba don komai ba saboda zafin zuciya da taurin kai irin taka. Zan so a ce kai ɗin ɗana ne a jinin aljannu, da tabbas sai ka kasance ɗaya daga cikin sheɗanan aljannu waɗanda ba kowa ba ne ba ke iya karawa da su a doron ƙasa. Amma hakan ma ba zai gagara ba. Dole ne na cusa maka tsanar iyayenka da ma kuma tsanar bil'adama irinka, sannan kuma na raba ka da 'yan uwanka ta yadda za ku zamto maƙiyan junan da ba a taɓa yin irinsu ba a doron ƙasa. Wannan alƙawarin Musgira ne. Ha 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 ha. A hankali ya soma buɗe idanunsa kafin kuma ya yi ƙoƙarin motsa jikinsa, sai dai ya ji shi kuma gam kamar wanda aka ɗaɗɗaure da igiya. Saurin ware manyan idanunsa yana bin ɗakin da yake da kallo. Kiciniyar motsa yake, sai dai ya kasa don babu abin da ke motsi a jikin shi illa kan shi. Ƙannansa ne suka faɗo masa a rai, bai san halin da suke ciki ba. Ya zama dole ne ya sama musu mafita su fice daga wannan wurin. Musgira ya hango tsaye a kan shi tana murmushi take. Take ya jiransa ya yi mugun ɓaci. Ka kwantar da hankalinka ya kai ɗana, domin kuwa ba za ka iya motsawa ba duk yanda kai kuwa. Idanu ya lumshe yana jin zuciyarsa na zafi kamar ya ƙara tsinka yana zafi kafin ya ƙara tsinka muryarta tana faɗin, daga yau nan ne ɗakinka kai kaɗai, saboda ba na son wani abu abin da zai same ka na damuwa ko kuma hayaniya. Haka yasa na ware maka naka ɗakin daban da na ƙannenka. Huci ya fara wanda ke nuna zallar ɓacin ran da ya shiga jin abin da take faɗa ɗin, don ko ya yi rantsuwa babu mai raba sa da ƙannensa, sannan kuma zai iya yin ma ko ma menene wanda ya yi kuskuren yin hakan. Idanu ya runtse ya so makaranto Ayatul Kursi a cikin zuciyar shi. Ya daɗe yana yi kafin kuma cikin ikon Allah hannayensa suka soma motsi, kafin kuma daga bisani ya ji komai ya sake shi. Buɗe idanunsa da suka yi mugun jaye tare da zuba mata su yana huci. Murmushi ta kafin ta juya ta fara tafiya. Muryarsa da ta tsinkayo ne yasa ta dakata. Ina ƙannena? Fuska ta murtuke jin ya ambaci ƙannensa. Juyowa ta gare shi ta ce, daga yau babu kai babu su. Ya zama dole ne su koyi rayuwa babu kai, kai ma kuma haka. Wannan ne dalilin da yasa na ware maka ɗakin ka daban. Ya zama dole ne su ma su koyi kare kawunan su. No, ya faɗa yana iyowa kanta a zafe-zafe tare da kuma ɗaukar wata ƙaramar gunki kusa da shi yana wurga mata. Ki mai da ni gurin su yanzun nan, ki mai da ni gurin su kafin na yi miki lahani da kanki.
Da kan ki raba ni da su, akan kin raba ni da su gara mu dawwama anan tare. Ban damu ba, ban damu da rashin ganin iyayenmu ba, saboda su ma ba damuwa suka yi da mu ba, amma ba zan taɓa yarda ku raba ni da 'yan uwana ba, su kaɗai nake da shi, don Allah. Wata irin muguwar dariya take ce da shi, tana yin abubuwan ɗakin na taya ta. Cikin mabambantan muryoyi ta fara magana tana faɗin, "Ta yaya ba za ka taɓa ficewa daga nan gurin ba? Idan kuma kana tunanin kana da wayo, to ka aikata duk abin da za ka iya don ganin ka isa zuwa ga 'yan ƙannan naka. Ha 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 ha." Zubewa ya akan gwiwoyinsa yana haɗa hannayensa guri ɗaya ce, "Don Allah na roƙe ki, ki mai da ni gurin su, ba zan iya rayuwa babu su ba. Ban san halin da suke ciki ba yanzu, na san suna can suna kukan rashin gani na. Don Allah na roƙe ki, ki mai da ni gurin su." Gabansa ta zo tare da kuma miƙar da shi tsaye, tana ƙare masa kallo ta ce, "Zan mai da kai ne kawai idan ka amince da zama tare da mu a matsayin iyayenku. Ni kuma na yi maka alƙawarin babu abin da zai cutar da ku. Amma muddin ka ƙi amincewa da hakan, lalle ba za ka sake sanya ƙannaka a idanunka ba har abada." Shiru yayi bai ba ta amsa ba, don kuwa babu ta yadda za a yi su yarda da jinnu a matsayin iyayensu. "Shikenan, daga yau ba za ka sake sanya ƙannanka ba a idanunka. Na yarda," ya faɗa da ƙarfi yana rintsa idanunsa. Murmushin mugunta ta saki kafin kuma ta kece da dariya ta ɓace. Juye-juyen neman ta ya fara, "Kina ina? Ki zo ki kai ni gurin ƴan uwana. Wannan munafici ne, kin sa na yi miki alƙawari, ke kuma kin ki cika naki. Dama duk yawancin ku aljanu maƙaryata ne. Ba zan taɓa ƙyale ki ba muddin kuma baki mai da ni gurin su ba," ya faɗa yana zubewa a ƙasa tare da rufe fuskokinsa. "Yaya," ya ji an faɗa ana rungumarsa. Ɗagowa ya cike da jin daɗi ya rungume su yana fashewa da kuka, inda su ma suka fashe da kukan, inda aka rasa mai rarrashi a tsakankaninsu. "Yaya, ina ka tafi ka bar mu? Mu kaɗai sai tsorata muke ta yi," cewar Dina tana ɗagowa ta kalle shi. Zaunar da Aiman da ke ta sauke ajiyar zuciya ya akan cinyarsa kafin ya kamo hannunta ita ma ya zaunar da ita yana faɗin, "Wannan muguwar aljanna ce ta raba ni da ku, amma na yi muku alkawarin babu wanda zai sake nisanta mu. Ina nan tare da ku ƴan ƙannena, zan ba ku dukkanin wata kariyar da ya dace, kuma insha Allah ba za mu daɗe ba za mu bar hannun waɗannan azzaluman. Allah yana ganin mu kuma shi zai kawo mana ɗauki. Yaya, Mommy, Daddy," cewar Aiman cikin maganarsa da ba ta fita sosai. Jin ya ambaci Mommy da Daddy ya sa ran Din ɗin sake ɓaci. Ƙara runguma Aiman ya ce, "Mommy da Daddy ba sa son mu, don haka mu ma ba ma son su. Su je su yi rayuwarsu, mu ma kuma mu yi tamu. Daga yau babu wanda zai sake kiran sunansu a cikin ku, ko da da wasa ne. Ko da mun fita daga nan gurin, ba za mu koma gurin su ba. Ni zan kula da ku, mu yi rayuwar mu mu kaɗai." Ƙara shigewa jikinsa suka yi suna kuma sauke ajiyar zuciya. Hawaye ne ya zubo masa, hawayen tausayin ƙannan shi, dama kuma haushi da kuma tsanar iyayen nasu. A duk lokacin da ya tuna da su, ji yake yi kamar ya cire zuciyarsa ya jefar, tsabar zafin da take yi masa. Share hawayensa ya, domin kuwa in dai har yana son mantar da ƙannansa iyayensu, to ya zamto dole shi ya zamto mai share musu hawaye idan suna kuka, ba wai suna yi yana yi ba. Hakan babu abin da zai haifar masa sai rashin ƙwarin gwiwa akan abin da zai sanya a gaba. Zaune suke cikin wata luxurious falo wacce kuma ta ƙayatu da kayan more rayuwa kala daban-daban. Anwar ne ya kalli Anwa ya ce, "My dear, ni kam kin kira Uwale ko ya yaran nan suke kuwa? Oh God, haba sweetheart, ya duk ka bi ka wani tadar da hankalinka? Tun ɗazu ne sai ka ce wanda yau muka saba tafiya muna barin su. Ina ta kiran kuma lambar wayarta ba ta ɗaga ba, maybe ma ta sayar da wayar wani wuri, ta yasar da wayar wani wuri. Ka san Uwale da shegen careless. Kada ka wani damu kaji," ta faɗa tana kai gutsuran apple bakinta. Dariya Anwar ɗin ya ce, "Kuma fa haka ne, kin san yaron nan din sai a hankali, ga kuma Aiman da yake ta kuka muka baro shi." Tsaki ta ja, "Ni kaga, don Allah mu bar wannan maganar haka. Sam shegen yaron nan ban san a ina ne ya samo bakar zuciya irin wannan ba. Yaro sai masifaffiyar zuciya can, yaro sai masifaffiyar zuciya. Can you imagine wai mu ɗin zai kalla ido cikin ido ce muna yi masa ƙarya? Wallahi Allah ne ya so shi da ƙwace shi da shi da kwance shi da sai da ka ƙwace shi sai na yi masa raga-raga kafin mu taho. Nonsense kawai." Dariya Anwar ɗin yayi yawa katon soko ya ce, "Ai ni ma kin yi min daidai.
Hayaniya ne kawai da bana so yasa na karɓe shi. Haka kurun kuma a tsufar mini da mata tun bata je ko ina ba. Gara Uwale ta je can ta fama da su. Yo, ina dalili? Kai ma dai magana kake so. Ka tashi mu je ko ice cream ne mu sha, sannan kuma mu wuce sinima. Zama wuri ɗayan nan fa ba son sa nake ba, ta faɗa tana yatsa na fuskarta. To an gama, gimbiyar mata, ai yanda kika ce ɗin nan haka za a yi. Duk dariya suka yi suna ficewa daga cikin falon ba tare da sun sake bin ta kan maganar 'ya'yan nasu ba. Allah ya kyauta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.